To coach, bari mu dawo ga batun shi wannan gasa da ake shiryawa matasa na 'yan kasa da shekaru 16, wato Youth Fund kenan, under 16. Coach, ya ka kalla yadda wasan ke gudana, musamman ma ganin cewa ana ci gaba da ganin an inganta wasan duk da cewa akwai wasu kalubale a ciki?
Eh, wasan gaskiya yana tafiya daidai yadda ya kamata, amma duk da dai muna samun matsaloli kamar wajen referees din suna bamu, amma wasa na tafiya yadda ya kamata, wasa na tafiya. Kuma insha Allah ya kamata ma a ce an tashi daga referee guda ɗaya kuma guda uku, saboda yaran tun daga wannan tasowansu su so sanin menene dokan. To ka ji shawarar da zan abin nan a nan wajen, ya kamata tun daga nan wanda tun da nan ne kwallon yake, gaskiya nan ne kwallon yake. In yaro ya suka saba da wannan wajen, to shikenan, ko sun girma ba su da wani damuwa. Sun san tun daga nan, suna sanin menene doka, suna sanin meye doka. Ai ya je away an ci shi, ya je gida ya ci, to yaro ya san doka. In suka san doka, in suka dago ba za su samu matsala ba.
Na'am, coach, akan fuskanci matsaloli musamman wajen tantance ire-iren waɗannan 'yan wasa. An samu matsaloli a cikin wannan gasa da ake kan gudanarwa, daga baya aka shawo kan matsalan. Matsalan ita ce wajen yin cuta wajen shekarun ɗan wasa. Za a ce wannan an tantance shi ɗan shekaru 16 ne, amma daga baya, wato an cire wanda shekarun shi suka yi yawa. Daga baya sai a samu wasu su je su yi printing ko kuma su liƙa hoton shi a jikin hoton waɗanda su suka tsallake. Me ke kawo haka?
Ya to, abin da ke kawo kan ka duba wannan tun daga sama ne, shine yake bin har ƙasa. Tun da yanzu idan ka duba, ya kamata a ce gasar namu ma ta ƙasa, Premier League na ƙasa, ya kamata a ce yan shekara 18 ne suke wannan wajen, amma za ga wani na da shekara 40 ma shine a wannan wajen. To tun daga nan ne abin ke bin mu, yake bin mu, yake bin mu, shine yake zuwa har grassroots football din mu din. Sai ga wani na ya kosa ya tafi, gashi kuma ya samu abin nan, sai rage shekaru. To ka ji abin, amma da daga sama za a gyara, yan shekara 18, 19, 20 su ne suke buga wannan kwallo namu na Premier League, to za ga wannan matsalolin gaskiya ba za a rinka samun su kamar da ake samu daga grassroots football ba.
Na'am. To coach, a yanzu wani irin shawarwari kake da shi musamman ga hukumar Yusuf na ganin ta ci gaba da inganta wannan gasa da sauran hukumomi, musamman ma YOKA, wanda yanzu za a iya cewa a nan jihar Kaduna ita ce kusan babban gasa wanda ake gudanarwa? Me shawarorinka na ganin inganta su?
To shawarar da zan bada a nan, ita dai USFOM ta yi kokari, tun da duka kasan ne, din Najeriya ne, USFOM federation ne, ta yi kokari ta kiyaye ta bata garin cikin wannan kungiyoyin wanda suke so su bata ita harkan kwallon. Dama tana wannan kokarin gaskiya wajen tsince su ta musasa a gefe. To ta ci gaba da wannan dokokin take bi da tsantsancin wa'annan mutanen da suke neman su bata, kamar referees din da suke neman su bata, kamar wanda suke organizing suke cikin suke neman su bata, sai kokari su ci gaba da wannan dokan da kowa ya san shi da shi. Suna da tarbiyya, suna ƙoƙarin su kiyaye irin ko za ga USFOM da ko aski yaro yayi, duk ta tsaya akan wannan abun, yaro su ci gaba da tasowa da tarbiyyarsu.
Na'am. To madalla a coach, bari mu leƙa gasar Premier Najeriya, inda wasu sakamakon wasanni da aka buga a yau Lahadi ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta buga wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba a nan jihar Kaduna, inda ta doke Enyimba da ci 2-0.